Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ɗan asalin ƙasar Faransa, wato ɗan wasa Desire Doue, ya bayyana cewar ya fi ɗan wasa Lamine Yamal kyau a fagen ƙwallon ƙafa. Ɗan wasan ya bayyana haka ne a wata tambaya da aka masa tsakanin shi da Lamine Yamal wane ne ya fi wani kyau. Sai ɗan wasa Desire Doue ya bayyana cewar ya fi Lamine Yamal kyau. To amma kafin in dawo da wannan tambayar gare ku akan waɗannan 'yan wasannin guda biyu, mu fara duba stats na waɗannan 'yan wasan, wato ƙididdigarsu, individual performance da kuma wato club performance na waɗannan ƙungiyoyin a kakar da muka fita. A kakar da muka fita ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta lashe dukkan wani gasa da ta fafata, wato gasannin cikin gida ta lashe su, sannan kuma ta lashe gasar Champions League. Yayin da nata ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ma ta lashe kofuna guda uku ne na cikin gida, sannan kuma bata iya lashe gasar Champions League ba bayan da ta yi waje a gasar a matakin semi final bayan da Inter Milan ta doke ta. Idan muka je ga individual performance na 'yan wasannin, Desire Doue ya buga wasanni 61 ne a kakar da ta gabata, sannan kuma ya ci ƙwallaye 16, sannan ya ba da tallafi guda 14. Yana da rating 7.5. Shi kuwa a nasa ɓangaren Lamine Yamal ya buga wasanni 55 ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kakar da muka fita, inda ya ci ƙwallaye 18, sannan ya ba da tallafi guda 21. Ya samu rating 8.1 duka a kakar da ta gabata. Amma idan na dawo da tambayar gare ku yanzu, duba da waɗannan alƙalaman da kuma ku abin da kuka fahimta da yadda kuka kalli wasannin waɗannan 'yan wasannin a kakar da ta gabata, shin wani ɗan wasan ne fi wani?